Kai a karo na biyu. Da fatan za ka ƙarasa amsa mana ragowar tambayoyinmu.
Za a amsa. Na godiya, za mu ci gaba da amsawa.
Ranka ya daɗe, shin a makarantun da ka koyar ko kai aiki a cikinsu, shin wace makaranta ce ta fi shiga ranka da ba za ka iya manta da ita ba?
Kamar da kika tambaya, na faɗa na yi mataimakin headmaster a Kibiya, malamin aji na yi. A Birnin Kudu na yi mataimakin headmaster ne. Haka a Makafin Dala mataimaki na yi. Amma a Ƙofar Na'isa nan ni na riƙe makarantar, saboda haka na fi amincewa da inda ni na shugabanci, na ga kuma yadda ribar shugabancin take, saboda ɗalibai na da na koyar har a yanzu abin alfahari ne a Najeriya da ƙasar nan da jihohin Arewa baki ɗaya, saboda ni na ƙyanƙyashe su, ni ne shugaban makarantar. Kamar yadda na faɗa, da yawansu yanzu suna da manyan mukamai. Saboda haka tunda ita ce ni na shugabanta, ragowar ƙarƙashin wani nake, kuma na ga abin da na ƙyanƙyasa a wurin mai alheri ne, shi yasa na fi sha'awar ita Ƙofar Na'isa. Tana cikin birnin Kano ne, a cikin gari, a ɓarin fuskar yamma. Saboda haka na farko sanda na zanna a ita ta ƙasaita. A lokacin manyan gwamnati ma sun daina kawo 'ya'yan, sun daina kai 'ya'yansu makarantar waje na Nasara, makarantar da suke Nasara, sun dawo cikin Ƙofar Na'isa ake kawo su. Fadar Kano ta ɗebo 'ya'yanta daga fada, daga Ƙofar Kudu, an dawo da su wurin. Saboda haka na ji daɗi, saboda manyan Kano na wannan lokaci sun yadda nan makaranta ce, sun girmama ta, kuma ɗalibai an samu karatu mai kyau. Ko ban taɓa samun matsala ba, ko ta yara ko ta iyayen yara. A ciki na faɗa muku akwai sanatoci, akwai National Assembly members har a yanzu wadda suka ɗaya Ƙofar Na'isa. Akwai su Professor Yakasai da kuke ji na Jami'ar Bayero, duk irin ɗalibai na ne na wannan gurin na Ƙofar Na'isa. Akwai wadda ma ni ban san shi ba, na manta kai da shi, amma na je ni na samu shi ne ke shugaban manajan kamfanin wani kamfanin siminti Ashaka, wanda ya ja ni mu je, chairman na kamfanin Ashaka ya ce raka shi. Muka je na samu, muka shiga, sai ya ga manajan ya tashi ya durƙusa ya gaishe ni. Sai ce mun ka san shi ne? Sai ce ai headmaster na ne a Ƙofar Na'isa. Sai ɗaga rigarsa da tabo guda biyu ya ce wannan kaga shi ya min bulala akan bana ina ƙin zuwa makaranta. Wannan bulala da ya mai ita ta kani wannan teburin, saboda lokacin yana ƙin zuwa na sa kamo shi ne ma bulala, ni na manta ai bulala ta tashi. Sai da muka je kamfanin Ashakan, sai ɗaga riga sai ke nuna Wazirin Bauchi Bello Kirfi na yanzu, ya ce kaga wannan shi ya mun, da bai mun wannan ba da ban hau wannan teburin ba. Saboda haka ina alfahari da ita makarantar Ƙofar na, su ma ɗaliban suna alfahari da ni. Na tabbatar muku kowane lokacin azumi ya zo suna min ɗawainiya, tsofaffin ɗalibai su haɗu su min, kuma a manya-manya da mata da maza wanda suka yi wannan karatu suna da ƙarfi da yawa a ɗaliban a wajen. Za ku ga irin su a Binta Babba da Gundi, duk ɗaliban gurin ne wadda kun san su fitattu ne. Sai irin su Amina Mai Kusurwa take darakta ta Women Affairs, duk ɗalibai na ne na Ƙofar Na'isa wannan lokacin. Akwai kuma malaman da suka zanna ƙarƙashi na saboda jin daɗi, wani ɗan Wukari ne, amma da je har Wukari bayan ya bar aiki na gan shi ana Jigawa ma, na je na gai har gidansa na yi mar godiya saboda ya taya na aiki sanda nake wato da yamma akwai wani karatu da ake cewa prep, evening prep, to shi ke shugabantar karatun yamma. Kuma na ji daɗin zaman da na yi da shi, duk da ba tsarinsa daban, mutumin Wukari ne, amma akwai lokacin da bai fi shekara 2 ba bai dan jihar Wukari, saboda ya bar koma gida, na je na gan shi ya ji daɗi shi ma. Saboda haka na alfahari da duka makarantun da na yi. Kuma ka aiki kamar da na faɗa muku, aiki dole sai ka yi daure. Sanda ina koyar wannan abubuwa da yawa na yi, su scout, aikin scout, su ƙungiyar wasanni na wasan bal, wasan waye, duk yawanci za ga club club da yawa a lokacin na cikin su. Saboda haka na ji daɗi da wannan lokaci. Kuma dai musamman da kika faɗa Ƙofar Na'isa nan ni shugabanta na yi. Daga nan kuma shugaban mulki na kama na gwamnati, shi yasa ban koma wata makarantar shugabantar ta ba. Na gode.
Ranka ya daɗe, daga yaushe ka fara sarauta kuma daga wane muƙamin ka fara sarauta?
Ni kamar yadda na faɗa, sarauta ce ta haife ni, saboda mahaifina shi ne Sarkin Dutse Muhammadu Sanusi, wadda a lokacin sa aka yi jihar Jigawa. Kafin lokacin Ya yi sarautar digaci a wani gari a Dutse Galama, ya koma garin 'Yar Gaba, ya dawo Gudduba Shuwarin, kuma daga nan aka name da shi sarkin Dutse. Saboda haka a lokacin ni aiki nake na gwamnati. Ni ban fara sarauta ba sai 1991 August. Sannan mahaifina ya naɗa ni sarautar Galadiman Dutse kuma senior councilor, wato shugaban majalisar masarautar Dutse. Saboda haka ni sannan na fara, amma dai a gidanmu ita ake ta yi dama.
Ranka ya daɗe, wanne aiki mai sarautar Galadima yake?
Duk inda ka ji an ce Galadima a 'ya'yan sarki a ko'ina shine babba. Duk wanda suke da 'ya'yan sarki, Galadima ne babba a cikinsu, shine na biyu a fada. Saboda haka bayan sarki, Galadima shine a duk 'ya'yan sarki shine na biyu a ko'ina. Saboda haka ita Galadima an ka ji ta, duk inda ka ji an ce Galadima, za ga bayan sarki shine na biyu a girman sarauta. In sarki baya gari, gunsa za a je. Wasu matsaloli na gari ma gunsa za a je shi. Saboda haka kusan shi yasa waɗansu da Hausa ma ce wai sarki da goro 10, kai da ɓari 20. Haka yadda Hausawa suke faɗa, wato kusan ka haɗa ma kusan tafiyar iri ɗaya ce kenan. To da inda ka ji Galadima shine na biyu a 'ya'yan sarki da suke mulki a wurin, shine babba. Saboda haka duk inda ga irin ta haka take. Kuma a sannan ni aka naɗa ni, a mahaifina shi ya naɗa ni Galadima a lokacin da ya zama aka mai da shi first class emir sanda aka yi Jigawa. Daga sannan na fara.
Ranka ya daɗe, ga shi kuna da sarauta, amma me ya ja hankalinku tun kuna yara kuka tsaya da ƙafafunku?
Duk wanda yake ɗan gidan sarauta, dama ana masa tarbiyya ta gidan sarauta, ya girmama mutane, ya san girman mutane, ya kuma yadda mutane su ne shi. Saboda haka tun sannan an tashi da wannan tarbiyya ta girmama manya da girmama wadda suka fi ka kowanne, da kuma abokai, ka haɗu da abokai na gari kai hulɗa da su. Wannan ta jawo wato duk tun muna yara muka tashi da irin waɗannan abubuwa na girmama manya. Mu ma saboda haka da muka tashi mu ma 'ya'yanmu abin da muke koya musu kenan. Kuma ita ce tarbiyya da take ɗauka, za ga wannan ya san na gaba da shi, wannan yana san ya san wanda yake bin sa. Wanda ita ta jawo ake girmama manya, ake ganin ta. Kafin mu shiga sarauta, kamar da faɗa muku, na yi siyasa, na yi malamin makaranta, na yi ƙungiyoyin ɗalibai, na yi labour, kun gani. Amma dai duk aka gama aka dawo gida, ita ce tabbas ita ce sarauta aka batta. Tunda kin ji na faɗa muku na yi ƙungiyar Labour. Labour ita ce ƙungiyoyi da ake na ƙasa. Da bayanin da na yi an ga na yi su, kuma na faɗi ƙungiyoyi da muka shiga ciki da siyasa da komai. Amma duk da haka duk abubuwan da ake don a kare mutuncin jama'a ne. Saboda haka ita mai sarauta da inda ya gan shi, hakkinsa, aikinsa ya kare mutuncin jama'ar da yake mulka. Saboda haka aka haka muka tashi, shi ya sa ma da muka shiga yanzu ba abin da muke banda mu bauta mutane, mu zama su ne riganmu, dole mu kare mutuncinsu. Saboda haka duk wanda yake da matsala zai zo gidajenmu, ya zo ya ce masa ga matsalar sa mu shiga. Kun yaro ne ko da makaranta mutum bai samu ba, zai ce ya je ya cike JAMB, ya ci JAMB maki bai sami admission ba. Hakkinmu ne mu taimaka masa mu ga cewa ya sami admission a jami'ar da yake so ya shiga. Ko kuma an gama aiki, na yawo na gama ga takardu na ban samu aiki ba. Hakkinmu ne mu iyaye mu yi ƙoƙari mu nemo masa aiki da dare karatun da ya yi da inda zai zanna. Ko kuma aikin kaki yake so, soja ne, ɗan sanda, mu nema masa mu ga cewa ya tafi. Saboda hakki su samu abin yi wadda wannan za ta sa ƙasa ta zanna lafiya. Idan ka bar al'umma da misalin matasa babu aikin yi, akwai matsala. Saboda haka dole muna da nauyi duk masu sarauta cewa mu tabbatar wadda suke ƙarƙashinmu mun kare mutuncinsu da zaman lafiyarsu. Zaman lafiya ya fi komai a duniya. Saboda haka dole mu koya yara ɗa'a da tarbiyya cewa su zama manya na gari, su girmama manya, kuma mu shiga nema musu sana'a da za su yi. Saboda kar a bar su su zanna ba su da abin yi. A yi maganin irin wannan shaye-shaye. Kuna gani a gari ku ga mutane suna shaye-shaye, wannan ba al'ada ba ce mai kyau. Amma idan ana koya mutane tarbiyya, duk wani abubuwan ba za su yi ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka sa muke da sha'awar abin, kuma har a gobe muna so mutane al'umma su karɓi irin waɗannan abubuwa na shugabanci, kuma a girmama manya. In an girmama manya ba abin da ba za su yi ba.
Ranka ya daɗe, a baya can sarakai suna barin 'ya'yansu su shiga siyasa, amma yanzu ba sa barin su su shiga. Amma yanzu me yasa ba sa barin su shiga?
Yadda ka faɗa, tunda Bature ya zo ƙasar nan ya ba da mulkin kai, ko da makaranta lokacin dole 'ya'yanmu ake sa su shiga makaranta dole. To da siyasa ta zo, kamar da kake ka tambaya, za ga duk manyan siyasar mu ma na nan ƙasar, musamman arewa, za ga 'ya'yan sarauta ne yadda ka faɗa, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Inuwa Wada, duk wanda ka sani, su Lagayan da nake gama da ka fi sani, duk manyan su Wazirin Katsina, duk za ga 'ya'yan manya ne suke yi da. Kuma alhamdulillah da suka shiga suka yi, sun yi wa ƙasar nan aiki, ba har yanzu ba a manta da su ba. To da abubuwa suka zo suka juya, sai ta zama idan a siyasa ta juya, sai ta zama waɗanda suka shiga cin mutunci ake. To idan mutum ya fito daga babban gida ba zai so a zagi gidansu ba. Saboda kuna je ko a rediyo ko ina ne za a tafi ana zagin manya. To wanda duk ya fito daga irin wannan guri sai ga shi gara ma ya ja baya, kar a zo a zagi babansa ko kakansa ko wani ɗan uwansa. Saboda haka wannan ta sa ga yawanci 'ya'yan sarauta sun ɗan jajja baya, sun ja kaɗan ne a ciki suke shiga harkar siyasa, saboda ta zama ba irin ta da yi ake dan jama'a a nemo ci gaba a gina su. Kun tuna kamar yadda kuke ta ji a makaranta ana gaya muku Sardauna a kan ƙasar nan komai sai ce su Ɓalewa wanda duk tim nasu, su Inuwa Wada, su Suleiman, su Maitama Sule, duk wanda kuka sani kuke jin labari a kan mutane suke. To saboda haka sun tsaya sun gina alheri, saboda haka sai masu bi suka riƙa bi. To da abubuwa suka juya sai aka rabu da kuma mutunci. In ka shiga sai a hau duro a zagi iyayenka, ai waye. Saboda haka mutane 'ya'yan mulki suka riƙa ɗan ja baya baya, duk da har yanzu da 'ya'yan sarauta, amma dai ba kamar da ba yadda ka faɗa, an dai ja baya. Amma dalili kurin ya kamata a shigan, amma dai ga mutum zai shiga a lalata, kuma ta zama ma an zo zancen sarautar ma sai siyasa ta shiga ita ma. Saboda haka wannan abubuwa suka jagwalgwala abubuwa ya sa mutane da yawa suka ja baya, suka ja baya wadda suka za duk wanda kuka san 'yan sarauta da yawa sun ja baya, ba sa shiga siyasa, sai shiga aikin gwamnati ko aikin kamfani ko kasuwanci. Wannan su ne dalilan da suka sa.
Ranka ya daɗe, bayan ka ajiye aikin malinta, wane aiki ka shiga kai tsaye?
Bayan na gama aikin malanta, wadda aikin malanta aiki ne muhimmi mai lada da yawa. Daga nan sai na koma yadda na faɗa, na koma ɓarin siyasa, wadda mai tambaya na baya ke cewa me yasa muka ja baya, sai na shige ta. Na shiga harkar siyasa da shiga ƙungiyoyi da kuma shiga jam'iyyun siyasa. Na zama ina da katin ma na jam'iyya da nake yi, wadda na faɗa har an bani muƙamai da yawa a cikin gwamnatin tarayya a wannan lokaci. Saboda haka da na bari gaskiya siyasa na koma. Bayan siyasa kuma na yi aiki har yau a kamfanoni. Akwai kamfanin yin tabarmar leda, na yi manaja a nan. Akwai wani gurin sai da magani da ake cewa Kafal, nan ma na yi manaja a wajen su ma. Akwai wani wuri da ake cewa 'Yan Fadalla, a kamfanin yin gidan tankin ruwa, shi ma na taɓa yin manaja a wajen. Wannan abubuwa su ne kaɗan da wuraren da na bari na yi aiki a wajajen kafin bayan na bar aikin na shiga siyasa. Kuma ka san siyasa ba ita sana'a ba ce kurin. Dole in kana yin siyasa ka zama kana da wata sana'a. Saboda haka ina siyasa, ina aiki a kamfanoni amma ba na gwamnati ba. Su ne irin wanda na gaya miki yanzu. Saboda haka na shiga kamfanoni da yawa na aiki. Kamar yadda na faɗa, kamfanonin suna nan har yanzu, kuma har yanzu masu kamfanin suna girmama ni. Duk da masu kamfanin babu su, amma kamar ka duba kamar irin su Walcare na nan Kano, na Kano, wadda reshe ne na Kafal. Har a yanzu na je siyan magani za a ban discount, rage wani abu a farashi saboda aiki da na yi musu.
Ranka ya daɗe, 'yan siyasan yanzu suna ƙoƙarin tara abin duniya, to a lokacin ku kuma haka ne?
Ba haka ba ne. Da lokacinmu da wadda muka gada baya, babu zancen tara abin duniya a wurinsu. Abin da yake gabansu shine jama'a. Za ku ga cewa duka mutanen da suka shugabanci ƙasar nan ko gida ba su da shi in ba na gado ba. Ba wanda ya mutu kuma ya bar kuɗi ko mai ƙanƙanta. Ba wanda ya tashi ya mutu ya bar dukiya don 'ya'yansa su amfana. Zan muku misali da yawa da kuke gani. A dawo arewa, Idan ka zo kana maganan Sardauna, shine jagoran Arewa. Ba shi da gida duk duniyan nan banda gidansa na da yake da shi a Sokoto. Tafawa Balewa, yanzu waɗansu ku je Bauchi su gani. Iya gidansa na gado shi kenan, bai mallaki komai ba. Kuma ko nan in ka duba irin nan na Kano, su magajin garin Kano, su Lagaya, su wadda duk kika sani ya riƙe mukami. Za ku ga ba su da komai, ba su ajiye ko ba su da gidaje, ba su da kamfanoni. Su jama'ar ne a gaban mutanen da cewa za mu taimaka mutanen mu su ji daɗi. Na yanzu ba mutane ba ne, wani mafi yawan su me zan samu in ajiye biliyoyi, ‘ya'yana da jikokina su ji daɗi har su mutu, har su mutu ba su yi talauci ba. Na da addu'ar da suke baya ta yi kyau, su wa mutanen baya su taimaka musu don su samu su ji daɗi. Saboda haka duk wanda ya yi mulki a da bai bar baya biran komai. Wani an yi mutu 'yan rigunansa ne ba yawa za ka gani a ɗauko a ce shi kenan abin da ya mutu ya bari. Yanzu kuwa biliyoyi ake zance, ba miliyan, an daina ma zancen miliyan. Sai ga mutum ɗaya da gida 700, 600. Saboda haka yadda ake kuna gani ana ta faɗa a rediyo, wani an same da gida kaza, gida kaza, da me ya gina, da albashin shi ne. Saboda haka wannan abubuwa sun lalata tarbiyya, ta sa kowa shiga aikin gwamnati ko siyasa abin da yake nema ya tara abin duniya. Shi kuma abin duniya da ake tara ba wani abin ka je ka dawo ba ne. In ma mutum ya mutu kuɗin ba za su yi albarka ba. Da ma na da sun mutu sun yi aiki, sun bauta a ƙasa, sun kawo ci gaba. A da kamar yadda na faɗa muku ba su da neman su ajiye komai sai tsumman riga da rawani, shi ke abin da suke da shi. Mota ma mota ɗaya ce ko biyu a gidan ko mai mukamin mutum. Yanzu kuwa a gidan mutum ɗaya ka samu mota 30, 40. Saboda haka wani abubuwa muna roƙon masu mulki ne yanzu su duba, su ji tsoron Allah a gyara irin waɗannan abubuwa.
Ranka ya daɗe, mun gode da amsa tambayoyinmu da kai. Muna fatan a karo na uku in mun gayyato ka za.
Za a zo.